Babu shakka, waɗannan wayoyi da muke amfani da su, waɗanda ake kira smartphones, suna tattare da illoli waɗanda suke da haɗari ga lafiya. Masana sun yi bincike akan ita wannan waya da muke amfani da ita yau, suka tabbatar da cewa akwai haɗarori na lafiya da mutum zai iya samu sanadiyyarta, domin tana fita abin da ake cewa radio frequency. Wannan radiation ɗin da yake fita cikinta yana kawo ma lafiya illa. Kasancewar yanzu mafi yawancin rayuwarmu ta ta'allaka akan wannan wayoyi manya da muke amfani da su, to waɗanne matakai muke bi wajen kare kanmu daga kamuwa da waɗannan abubuwa, wannan illoli da take haifarwa? Masana sun gudanar da bincike jeri-jeri daga lokaci zuwa lokaci, suka fitar da cewa yawan ma amfani da wannan wayoyi ga matasa yana kawo matsaloli kamar haka. Da farko, yana kawo fushi, sannan wani lokacin takan sa mutum ma ya kashe kanshi, committing suicide. Sannan akwai ƙarancin rashin iya mu'amala da mutane idan mutum na amfani da shi. Sannan impaired cognitive function, ana samun matsala abin da ya shafi dangane da hankalin mutum. Duba da muhimmancin wannan darasi da na ɗauko akan magana akan smartphones ko mobile phones ko cellular phones, yasa na sanya mu wannan darasin a taƙaice mai suna "Health Risks Associated with Mobile Phones and Other Smart Devices Usage". Ma'ana, zai yi magana akan illoli na lafiya waɗanda ake samu sanadiyar amfani da wayoyi da kuma agogo, smart watches, waɗanda ake ɗaurawa, wanda za a gani ana yi musu caji, a sa musu SIM card, a yi kira da su, kuma za ga suna measuring blood pressure na mutum da sauran abubuwa. Waɗannan smart devices ɗin, ko kuma in ce smart watches, su ma suna emitting wani radiation. Mata Husaini, ni ne zan gabatar da shirin bakin gwargwadon abin da ya samu a cikin wannan shirin mai suna Health Tips of the Day, wanda as usual mutane sun sani yana bayani ne akan abubuwan da ya shafi lafiya. Bayan dogon bincike da nazari da masana suka gudanar ta fuskar illolin da ita wannan waya za ta iya haifarwa a rayuwar ɗan adam ta yau da gobe da kuma lafiyarsa, waɗanne illoli ne take haifarwa, suka fitar da bincike, suka ce wannan hasken da ke ratsa idonka yana zuwa a cikin jikinka, yana sa wani abu wanda ake cewa melatonin. Melatonin wani hormone ne, is a natural hormone wanda yake taimakawa wajen daidaita baccin ɗan adam. To yawan danna wannan waya yakan kawo wa mutum matsala, ya samu matsalar bacci, saboda ni an yi suppressing na melatonin nashi wanda yake taimaka mashi wurin yin bacci. Sannan kuma su waɗannan mobile phones ɗin suna taka muhimmiyar rawa wurin emitting wani radiation wanda ake ce ma electromagnetic radiation, wanda yake jawo matsaloli na lafiya. Daga cikin jerin bincike da masana suka gudanar dangane da ita wannan waya, suka ce tana rage ingancin ƙwayoyin ruwan sha'awa na mutum, ma'ana maniyyin shi, musamman ma mutanen da suke yawan ɗora wayoyinsu saman cinyoyinsu kusa da mazakutarsu. Wannan yana rage musu ƙarfin maniyyinsu ta yadda zai iya fertilizing na egg idan sun haɗu da mace. Kaɗan daga cikin matsaloli da za ta iya kawowa, daga ciki akwai eye problem, ma'ana cututtuka waɗanda suka shafi ido. Za ta iya kawo glaucoma. Akwai dry eye, bushewar ido, idon kai ya kasance babu moisture a ciki. Na uku, akwai blindness, ma'ana za su iya sa mutum ya makance. Na huɗu, irritation, ma'ana mutum ya samun yawan ƙaiƙayin ido, yana yawan amfani da waya. Sannan akwai headache, ciwon kai, mutum ya riƙa samun tsananin ciwon kai kuma haɗi da fushi.
Ko ce na shida, blurred vision, ma'ana mutum da ganin biji-biji haka, ya kasance ya yi affecting health of his sight. Na bakwai, pain. Duk mai yawan amfani yana chatting da waya, irin chatting ɗin nan, za a ga bai rabuwa da irin mugun ciwon. Sannan masana sun ba da bayani dangane da yaya za a yi mutum idan an kira kama yadda za ka riƙa ɗaukar waya. Duk sun yi bayani akan haka. Farko suka ce idan za ka ɗauki waya, ka ɗauke ta da hannun hagu, saboda ni ƙwaƙwalwa ta yi nisa da nan ɓangaren hannu, saboda ni akwai ƙarancin kamuwa da brain tumor ko kuma brain cancer, kansar ƙwaƙwalwa. Ma'ana radiation ne zai riƙa penetrating, riƙa shiga a kunnenka, zai samu sauƙi idan ka riƙa ɗaukar waya ya kasance ta kunnen hagu ne. Domin dalilin da ya sanya suka ce a daina ɗaukar waya ta kunnen dama, saboda ni ƙwaƙwalwa ta jirgo nan saitin dama. Wannan zai ba da damar a rage wannan risk. Bincike ya nuna cewa yara ƙanana waɗanda ake ba su irin waɗannan wayoyin suna amfani da su, za su samu cuta ta kansar ƙwaƙwalwa. Dalilin da ya sanya su a daidai wannan lokacin nervous system, nerves, jijiyoyinsu waɗanda suka haɗa jikinsu, a daidai lokacin suke girma. Saboda haka haɗarin ya fi girma ga yara fiye da manya, saboda su manya sun riga abubuwansu sun kai gaɓar girma, ba kowane abu bane ba zai zo kawo musu tangaro ya yi musu illa a rayuwa. Sannan masana suka ba da shawara cewa dangane da hasken wayarka, idan dare ya yi, ya kamata ka riƙa rage shi, kar ka bar shi wannan hasken yana ratsa maka ido, wanda zai iya kawo maka matsalar bacci ko kuma ya kawo maka matsalar gani. Shawara a nan wurin wanda zan bada dangane da shi hasken waya, mutum zai iya nuna shi abin da ake cewa adaptive brightness, ma'ana duk irin yanayin da ka samu kanka, inda ka shiga waya ka daidaita ma wannan hasken, musamman ma kamar idan cikin duhu kake, za ta daidaita ma yadda idon ka zai iya kallo. Sannan idan cikin haske kake, za ta iya daidaita maka yadda idon ka zai iya kallo ba tare da an samu matsala ba. To wannan dai duk abin nan ne duk gabatarwa ne. Insha Allah sauran bayanan za su zo ba da jimawa ba, insha Allah.